Kowa ya yi shiru ga wannan matsala, amma me ba ruwanka da ambatan uwayen Annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne. Wanda ya yi musu kuma, in limami ne, ba a sallah tare da shi, domin mushriki ne. Babin shirk wasa ne.
A yi ƙoƙari a guji tasahulat da kuma tashaddudat, a tattara hadisin da zai zamanto ya yi amfani ga al'umma na tsantsar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fiqihun da ke cikin sa. Shi yasa za mu ga ita Muwadda ta Imam Malik, wato ta tattaro abubuwa. Na farko dai ga shi wato hadisai, babu wani hadisi mai ƙarfin isnadi, mai kuma isnadi wanda yake ali irin Muwadda Imam Malik. Domin ita ce za ga daga Imam Malikun sai irin su Nafi'u, sai Abdullahi bin Umar, sai manzon Allah. Ma'ana isnadin za a gan shi a kusa da Annabi, sabanin irin littafin da suka yi baya wanda zaka ga ana ta tafiya, isnadin yayi tsayi, an tafi daga wani zuwa wani zuwa wani zuwa wani, sannan abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi za ga sunaiyat, sulasiyat, an bawo manzon Allah. To saboda haka a wannan irin miza kenan da shi wannan littafi wato ya tattara da shi. Lokacin da aka yi wannan littafi na Muwadda, an sami Imam Malik, aka ce, "To Maliku, ka yi littafi ka kira shi da Muwadda, to kuma yanzu gashi a jama'a da yawa, wannan ya yi littafi shi ma ya kira nasa Muwadda, wannan ma ya yi littafi ya kira nasa Muwadda." Me Imam Maliku ya ce? Sai ce, "Ai ba komai, ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairihi qada wan fasala." Ita ai dai abin da ya zama to dan Allah ne, za ga ya dawoma kuma ya sadu har zuwa ƙarshen lokaci, amma abin da ya zama to kuma ba dan Allah ba, za ga in kadawan fasala, ya yanke, tsige ta tsinke baki ɗaya. To yanzu yau banda Muwadda Imam Malik ba san wani ba, kaga lamarin ya tsinke baki ɗaya, magana ta wuce. Wannan ke ƙara nuna mana daga cikin duk abin da ɗan adam zai yi, yayi ƙoƙari yayi ikhlasi a cikin sa, yayi saboda Allah. Idan kai al'amarin ka saboda Allah, to sai Allah ya taimake ka. Amma in ya zamanto akwai matsala, to shikenan sai ya zamanto Allah ya ƙyale ka da wannan abin naka. Domin dama ba a yin wani abu, Allah ya madaukakin sarki yana da gira, baya wato ba za ka yi abu ka haɗa shi da wani ba. Kai abu tsantsa saboda Allah, sai Allah ya taimake ka kansa. To Imam Malik kenan, ko in ce littafin Muwadda Imam Malik kenan, wadda Allah ya tattara mata albarka da alkhairai a cikinta. Ba taɓa samun littafi wanda ya sami wato irin albarkar da Muwadda ta Imam Malik ta samu ba. Shi sa malamai suka ce wato kuma ita wannan Muwaddar, kada mu ɗauka Muwadda ce guda ɗaya, akwai muwaddodi da yawa kuma ta Imam Malik. Ma'ana ruwayoyi ruwayoyi ne. Akwai ruwayar mu wanda muka ta shahara a ɓangaren mu, ita ce ruwayar Yahaya bin Yahaya Laisi. Akwai wani Yahaya bin Yahaya Nisaburi wanda za mu ji da yawa Imam Muslim yana ruwaya a wajensa. An kaji Muslim a cikin littafinsa ya ce haddasani Yahaya bin Yahaya, to kaka ɗauka Laisi ne, a ba Laisi ba ne ba, Nisaburi ne. Shi wancan Nisaburi ruwayarsa da yake ta Muwadda tsabar ruwayar hadisi ne, babu fiƙo a cikinta. Muka tamu wannan ta Yahaya bin Yahaya Laisi, za ga ruwaya ce wadda a cikinta akwai wato fiƙo a ciki. Bayan an kawo hadisi kuma sai a shiga cikin fiƙo kuma har ila yau. Saboda haka dama kuma haka al'amarin yake, kuma dama shine man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Saboda haka za a ji ga hadisin ya zo, ga kuma irin fassarar da malamai suka yi. Kuma za mu ji Imam Malik a matsayinsa na malami wanda duniya ta shaida malami ne shi, amma za ka ji da yawa ya ce na ji daga ahalil ilmi fi baladina, ko kuma haka na ji a cikin garinmu daga wajen malamai na ilimi, ko kuma ka ji yayi nakalto daga wajen malamai ya faɗa. Saboda haka littafin Muwadda yana da girma ƙwarai da gaske. Wani malami yana cewa zai yi wahala ka duba wani littafi na duniya baka zan ce ƙara Malikun ba, amma banda Muwadda ta Imam Malik. Ma'ana a duk littafi ka zan ce wa fil Muwadda, ya zo a cikin Muwadda kaza, amma a cikin Muwadda ba za ka zan ce wa fi kaza ba. Ma'ana ba wani littafi da ya gabace shi da za a iya kwatun a cikinsa, sai dai a ciro daga zancen malamai wanda a wancan lokacin, kamar da muka faɗa dama, malamai ne wanda suke mahaddata, ba zancen rubutu da sauransu. To wannan yana ƙara nuna mana girman shi littafin. Wai bana manta wata rana an faɗi wannan magana a gaban wani aramma, an ce duk littafi kaji an ce ƙara Malikun, amma wanda Muwadda, ita Muwadda ba za ka ce an naƙalto daga wani littafi ba.
Sai ce sai Qur'ani ne kadai babu a ciki. Sai yaran mai sai ai Qur'anin ma akwai. Wa qalu ya Maliku li yaqdi alaina rabbuka. Sai ka ce ai wancan Malikun mala'ika ne, wannan kuma Maliku malami ne. Saboda haka ba wancan mala'ikan ake magana ba. Saboda wannan Maliku da ake magana, Maliku ibn Anas ake magana. Wancan kuma Maliku ai kaga wato hazan nar ne, ba shi ake magana kansa ba. To wannan yana ƙara nuna mana a miza ta shi wannan littafi, kuma littafi ne mai girma kamar yadda aka sani. To ba shakka idan an ɗauki gaba-gaba ta shi wannan littafi, akwai abubuwan lura ƙwarai da gaske. Yanzu mun fara magana cewa ba shi kaɗai ne Muwaɗɗa ba ruwa Yahaya. Akwai Yahaya bin Yahaya Nisaburi, akwai Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, akwai Abu Mus'ab az-Zuhri al-Hadisani. Duk waɗannan suna da muwaɗɗoɗinsu daban-daban. Akwai Muwaɗɗa ma ta Abdurrahman dan Qasim, wadda Abul Hasan al-Qabisi a yanzu haka haliyan an buga ta, wanda za a ganta halisan gaba ɗayansa hadisai ne a cikinta, kuma an ce ita ce mafi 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 ausak daga cikin muwaɗɗoɗi baki ɗaya. Amma an samu an buga wani ɓangare a cikinta yanzu, wadda ruwaya ce ta Abul Hasan al-Qabisi da ya samo ta ta hanyar Abdurrahman ibn al-Qasim, wanda babban ɗalibin na Imam Malik, Allah ya kare da gare shi. To saboda dole yana ƙara nuna mana girman Muwadda. Saboda haka kada mutum wato ya zo ya ce misali ya kore hadisai, dan dole yana cikin irin abubuwan da ya kamata ɗaliban ilimi su koyar da shi ƙwarai da gaske. A karka ce zaka kore abu kai tsaye. Misali ka bincika littafi ba ga abu ba, ka ce ai duk Muwadda babu abu kaza. An taɓa samun wani malami babba ne a cikin malaman musulunci, wannan malami Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya so shekara 852. Ibn Hajar kaga malami ne wanda bai ma'anar kalma duk duniyar musulunci ta da malami ne. Za mu ji ana ce masa hafizud duniya fi ilmin hadisi. To shi Ibn Hajar wata rana da ya zo yana magana akan innamal a'malu bin niyyati, hadisin nan mashhurin hadisi na Sayyidina Umar, sai ke cewa abin mamaki, wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyati gashi Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, amma kuma dukkan su sun rawaito ta hanyar Imam Malik, amma abin mamaki babu shi a cikin Muwadda kuma. Ma'ana hadisin innamal a'malu bin niyyati babu shi a cikin Muwadda. To wannan magana tasa tare da girmanta, tare kuma da girmansa shi ne maganas, sai ga shi ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ɗalibta a gurinsa, ko ma waɗanda ma lokacin da ya rasu su suna 'yan ƙanana, 'yan shekara 3, Imamu Suyuti, sai ga shi ya zo ya ce masa abin mamaki, Ibn Hajar ya faɗi wannan magana ya kuma manta, ya yi zuhuli cewa a cikin Muwaɗɗa ta Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani akwai wannan hadisin a ciki, kuma ruwaya Imam Malik ce, innamal a'malu bin niyyat, ta zuwa ƙarshe. To wannan ke ƙara nuna mana cewa dama kore abu kai tsaye wannan ba hanya ce ta ɗalibai ba. Idan ma ya kama sai ka yi irin wannan zancen, to ka iya cewa ni dai ban sani cikin al'amuran ilimi, domin shi ilimi kamar yadda muka sani yan uwa, ladabi ne. Ladabi shine ilimi. Duk lokacin da ya zama za a dinga ilimi babu ladabi, a'a da ƙasaita, a'a da isa, a'a da ganin cewa na kai, shanin ilimi ba haka ba ne ba. Ilimi wato tawaru ake buƙata a cikinsa, kuma duk wanda iliminsa bai ƙara mata tawaru ba, to ya sani nisa yake gabarin Ubangiji. Domin duk ilimi tun da kaji Allah yana gaya manzo Allah wa qul rabbi zidni ilma, to kai ka san babu wanda ya tunkari ilimi. Saboda haka ilimi bin sa ake a hankali. Kuma sannan akwai wani al'amari wanda yake muhimmi da ya kamata mu kalle shi da kyau, musamman a wannan zamanin namu. Da yawa zaka ji an ce ai wani ba malamin hadisi ba ne, ai wani kawai faqihi ne. Wato ana ganin kamar fiqihun ma daraja ce wacce take kaskantacciya game da abin da ya shafi ilimin hadisi, wanda kuma lamarin ba haka ba ne ba. Galibin wanda za ta masa faqihi, in an ce wani faqihi ne, in dai an faɗi faqihin da ma'anar faqihi, ai an tsallake duk wayannan maratib din na muhaddis da hafiz da hujja da waye da sauransu, sannan ka je kan faqihi. Shi yasa lokacin da Imam Tabari ya wani littafi sunansa Ikhtilaful Fuqaha, wato littafi ne wanda ya kawo sabanin malamai faqihai. Da ya tashi abin da ya fara a cikin littafin sai kawo, sai Abu Hanifa ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, kawai sai a ji ya shiru. Da ya kawo wata matsala sai kawo ukun nan, To Hanbalawa sai abin ya dame su, yaya ba su ji malamin su a cikin harkar ba? Sai suka tambaye shi, wai ina maganar Ahmad bin Hanbal? Sai ce, ai Ahmad bin Hanbal shi wannan malamin hadisi ne, baya cikin faƙihai. An ce wannan ne idan yo rigima tsakaninsu, har ya zamanto rigimar ta kai inda ta kai, har abin da ake faɗa na cewa an zo an kulle shi a gida, ya rasu, an ƙi binne shi, an yi waye da sauransu. Duk an ce wannan shine abin da ya isara wannan musibar. Saboda me? An ambaci malamin su da cewa shi muhaddisi ne, ba faqihi ba ne ba. Wannan na ƙara nuna mana girman a su wayannan fuqaha din, a cewar irin yadda suke al'amuran nasu, kuma lallai sai an kula da irin wayannan al'amuran a kowane lamari. To wannan, kamar da nake faɗa, shi janyo mana irin fauda da muke ganin ta a irin yau. Za mu ga idan mun kalli kamar shekara 50, 60 da suka wuce a baya a ƙasashe irin namu, za mu ga ba haka ake yin karatuka irin yadda ake yi yanzu ba. Ba haka ake fitowa ana buga ƙirji da da'awar ilimi irin yadda wayancan suka yi ba. A'a, ana yi ne da tawaru'u. A yi da tawaru'u kuma sai ga Allah ya kawo abun, Allah ya fitar da abun yadda yake. Kaga mutum yana malami ne amma ba a san ya yake ba. Za a gan shi dattijo ne a zaure yana ba da karatu, amma faqihi ne kuma muhaddisi ne. To irin wannan shine abin da ya kamata lallai mu mai da hankalinmu akai, ko da ba mu koma zaure ba, tunda yanzu zamanin ya koma ba zamanin zaure ba. To sai mu koma irin wato yadda suka ɗauki rayuwar, da yadda suka ɗauki ilimin, da yadda suka ɗauki wannan ladabin na ilimi, har Allah ya kai su inda ya kai su. Saboda haka wannan ƙalubale ne ƙwarai da gaske gare mu, musamman a irin wannan zamanin namu. In dai muna son zama lafiya, mu kare da wannan duniya lafiya, ko mu samu Allah lafiya, mu irin yadda muka samu magabatanmu. Mun same su mutane masu kankan da kai, masu tsoron Allah, kuma sun bi tafarkin irin mutanen baya